Alhamdulillah, jama'ar Ƙaraye Local Government a Kano ta Kudu, lokaci babu da za mu tashi. Amma tun da siyasa muke yi, idan aka yi mana saƙo, kamar yadda shugaban jam'iyya yake cewa,
Mu Kwankwasiya kowa ya taɓa mu sai ya ji mu.
Kawai saƙo zan aika. Wani
Yanzu Kano ta Kudu.
Da jihar Kano sun ɗau ɗamara, ɗamara ta canji. Kano ta Kudu wayayyu ne, lokaci ya yi matasa, da Allah saurare mu. Babu wani ɗan gwada-gwada a Kano, babu wani ƙaton banza a Kano wanda zai karɓi kuɗi a hannun ɗan takara ya zo ya tsayar mana da ɗan takara ya ce shi za mu zaɓa. Kun san wanda za ku zaɓa. A shugaban ƙasa wa za ku zaɓa? A gwamna wa za ku zaɓa? A sanata wa za ku zaɓa? House of Rep wa za ku zaɓa? State Assembly wa za ku zaɓa? To ku saurara ku. Na ji wani
Ke da awaci na
yana magana, to ga saƙo. Wato duk mutumin kirki baya jawa iyayensa magana. Alama wanda ba ɗan halak ba shi ne yake janyo wa iyayensa magana. Idan mutum ya yi ɗaya ba za mu mayar masa ba. In ya yi biyu ba za mu mayar masa ba. In ya yi uku ba za mu mayar masa ba. Saboda kunya da girmama juna. Amma idan ya yi yanzu mun faɗa wa in gudun
Kai da kake muna jam'iyyar
an zo ana yin sarakuna a jihar Kano. Muka ce a bawa wannan ɗan sarki.
Gwamna ya ce a
Sarki mai hali uku ba a ba shi sarki. Duk ɗan finke wanda zai karɓi kuɗin ɗan takara, ya ci kuɗin jam'iyya, kuɗi ko na likafani ne sai ya ci, ba a ba shi sarki. Na biyu, ya ce ba a bawa jahili sarki. Yanzu sarki irin wanda za a bawa sarki sai wanda ya san ƙala Allahu ƙala Rasul. Wanda za a ba sarki sai wanda za mu iya ganin certificate ɗinsa na digiri ko na masters ko na PhD. Jahili ba zai iya yin sarki ba don ba boko ba arabiya. Na uku, abin da in ɗan sarki ya ƙare sai dai a sa shi ya zagi mutane, to waƙar ɗan ƙwairo ta kama shi. Ɗan ƙwairo ya ce,
Kwairo ya
kyawun ɗan sarki 80, in ya yi 60 bai gaji gidansu ba ta mace mai sai dai in ya samu na shekaru. In ka ji ɗan sarki ya ƙare a neman kuɗi, to ya zama sarautar gidansu ta fi ƙarfinsa. Ni Kawu Sumaila ban gaji kuɗi a gidanmu.
Kawu Sumaila ban
Abin da na gada a gidanmu siyasa, kuma ni ɗan halal ne. Mahaifina ya tsaya zaɓe 1983 na House of Representatives, Sumaila ta kai Federal Constituency.
Na ga aka kada shi da shekara 15.
Shekara 20 sai da ɗauki ta zama ɗan majalisar tarayya. Ina ɗan sarki, ku je ku koyi yadda ake sarki a wajen Sarki Sunusi na Kano, wanda ya ɗau kuɗin gidansu, ko a wajen Sarki Aminu Ado Bayero, ko a wajen Sarki Nasiru Ado Bayero. Wayannan su ne 'yan sarki. Allah ya ji kan Sarkin Kano Ado Bayero. Allah ya ji kan Galadiman Kano Ahmad. Allah ya bawa Galadiman Kano Abbas lafiya. Wayannan mutane sun yi
Gani wajen kare martaba da muna yi musu addu'a. Allah ya gafarta.
Ya tara 'ya'yansa ya yi musu addu'a lokacin da aka yi
Report 1963, report na Moffett, wani bature ya yi musu.
Addu'a ya ce duk wanda yake son sa ya sauka. Aminu Ciroman Kano ya ce na yi wa sarki biyayya na sauka. Ya ce in Allah ya yarda ɗanka.
Ina 'ya'yan Dabo? Ina 'ya'yan Dabo? Ina 'ya'yan sarautar jihar Kano Dabo? Don mutumin da ya janyo zubar muku da mutunci.
Yau a dinga zagin gidan Dabo, aka ci mutuncin gidan Dabo. Allah ne maƙiyin annabi, maƙiyin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Shi gidan ya bar sarki ko ana da.
Don haka muna yi wa sarakunanmu addu'a. Sarkin Ƙaraye marigayi, Allah ya gafarta masa. Na yanzu Allah ya ba shi lafiya. Sarkin Rano, Allah ya baka lafiya. Malam Nasiru Ado Bayero, irin ɗan sarki ga
Ga mulki ga isa, irin Aminu Ado
Bayero, ɗan sarki ga kuɗi ga mulki ga isa, irin Gaya, ɗan sarkin Gaya, in yana yin turanci ko in ya ɗauki risala, ba yadda mutum zai yi sarki ba zai iya fasa
risala a Kano ba. Kai ɗan sarki.
Ba wanda yake jin tsoro. Dan mutumin da ka ga mun ragawa a Kano kunya ce da kara. Ba wanda muke jin kunya. Kuma wanda ran zaɓe ran 25 ga wata, muna da mazaɓu 171, muna da local government 16. Allah ya tsine uwar wanda bai zo ya karɓi zaɓe a Shiru shiru ba tara ba ce, gudun magana ne. Mun je majalisa shekara 12. Gudunmawa da na bawa Najeriya, kafin na bari sai da aka ce sunan ka OFR. Duk tsohon da ke fadar Kano, duk gudunmawa
Yawan Najeriya ko ya ba wa Najeriya ƙarshen sa shi mutane da ni OFR ce da ni a ƙarshe.
A ƙarshe, wanda suke ce mana yara su koma gida su tambayi yaro wanda ya yi shekara 75 ya ce yana durƙusawa shi kan sa.
Ai yaro da ilimi, yaro da karatu.
Haka ne ko ba haka ba ne? A ƙarshe na ji maganar makaranta. Jahili baya gina makaranta. Jahili baya nema wa yara tarbiyya. Jahili gidan haya yake yi ya zauna ana ba shi kaso. Amma wanda yake so ya gyara wa mutane gobe, ya samar da tarbiyya a garinsu, sai ya je
Makarin su ya yi makaranta. Mu garinmu muka je muka yi makaranta. 20 ne a makarantar nan wanda suke aiki. PhD, PhD, PhD sama da guda 30 masu digiri, ni ba mai digiri ɗaya da yake koyarwa a makarantar da ni.
Na tsaya zaɓe, na tsaya zaɓe na House of Rep sau huɗu, kuma duk na ci.
Mutum na Allah tsira uwar mai ƙarya. Yan majalisa su 360, na ce ina so in zama shugaba. Suka ce tashi ka nuna capacity ɗinka. Na nuna capacity sau biyu, aka bani deputy leader. A boko ina da tun daga kan alhamdulillah jinnati wan nasi, ina zaune ko bacci nake yi zan baka fasara. Duk azumi garinmu nake komawa in zauna a buɗe a shafa ne fasara. In ka isa wannan ya kamata ka yi. Koyarwa nake yi a university. In ka isa je ka koyar. Littafi ake buɗewa a gabana, kai in kai ɗan sarki ne je ka koyar. Uwa ta an ka ganta fashin goshi ne da ita. Babarbariya ce. Ya gaba baiwa bace uwata.
Da ya tara ku a nan, amma ina so jama'a a kudu a tsaya a saurare ni, a ji wanda zan gabatar muku. Zan gabatar muku da Abba Kabir Yusuf. Abba ɗan Malam Kabiru, Kabiru ɗan ɗan Makwayin Kano Yusuf, Yusuf ɗan Malam Bashir, Bashir ɗan Galadiman Kano Yusuf Maje Garko, Yusuf Maje Garko ɗan Abdullahi Maje Kano Sarkin Kano, Abdullahi Maje Karofi ɗan Ibrahim Dabo Sarkin Kano. Abba Kabir Yusuf. Ta ɓangaren mahaifiyarsa Malama Khadija, ‘yar Malam Abubakar na Wali, jikar Walin Zazzau, jikar Galadiman Zazzau. Abba ma'aikaci, Abba ɗan sarauta, Abba ɗan malamai, Abba mai gaskiya, Abba balaraban gwamnoni. Abba mai gaskiya, Abba mai amana, Abba mai haƙuri. Da na gama magana, sai wani ya ce na yi shiru, na daina magana, na kawai ce Abba gida gida. Abba, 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 kowanne gida, kowanne gida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. NNPP. Ba mu ji ba. NNPP. Sabuwar Najeriya. Kwankwasiya. Kwankwasiya. Najeriya. Najeriya. Kano fa. Kano fa. Kano fa. Kano ta Kudu. Kano ta Kudu. Kano ta Kudu. Kano ta Kudu. Rogo Ƙaraye. Rogo Ƙaraye. Ƙaraye fa. Ƙaraye fa. To jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so na yi amfani da wannan dama a gurguje saboda ƙurewar lokaci, saboda kuma shauƙi da a wannan rana muke ciki. Yau mun shigo wannan ƙaramar hukuma ta Ƙaraye. Yau matasa maza da mata kun fita ƙwanku da kwarkwata kun tarbe mu tun daga bodar Gwarzo. Mun zagaye gari kuma mun je fadar mai martaba mun kai ziyara. Kuma mun gaya wa fada irin manufofin da suka sa muka zo wannan gari. Haka kuma mun karɓi wasu abubuwa na roƙon cewa in Allah ya kai mu mun samu wannan kujera, fada tana so gwamna mai zuwa a NNPP in Allah ya yarda musu wannan aiki. Na gaya wa fada Cewa ai ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP ba baƙo ba ne, shi ma ɗan Ƙaraye ne. Saboda haka Abba Gida Gida ɗan wannan gari ne. Dalilanmu, mun zo lokacin da muke ma'aikatan gwamnati, mun zauna a wannan gari shekaru 10, kuma a cikin gari na zauna. Kuma Abba yana ɗaya daga cikin manya-manyan ma'aikatan gwamnati da ya zauna aka gina madatsar ruwan Challawa Gorge da shi a wannan. Abba yana cikin waɗanda a shekaru 10 na wancan lokaci suka dinga samar da ruwan sha daga matatar Kusalla Dam wanda yana kusa da ku. Haka ne? Abba yana cikin waɗanda suka yi ayyukan titina a wannan ƙaramar hukuma, hadda aikin kilomita 5 wanda muka fara muka bar wa wannan mutanen su karasa, gashi nan muna gani har yanzu ba a kammala ba. Saboda haka abin da nake faɗa shine, a yau tarihi ya maimaita kansa na cewa ɗanku, amininku, mai kishinku ya dawo wannan ƙaramar hukuma taku, kuma ya zo da ƙudurori wanda in Allah ya yarda kuka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kano zai muku domin kyautatawarku da ku da iyayenku da matanku da 'ya'yanku da jikokinku. Wannan ƙuduri namu a gurguje ya haɗa da harkar ilimi. Muna da damuwa matuƙa akan taɓarɓarewar harkar ilimi a jihar Kano. Muna da ta addu'a, Allah ka ba mu iko mu samu dama mu dawo da harkar ilimi kyauta a faɗin jihar Kano. Kullum muna addu'a waɗannan 'ya'yan namu, mazansu da matansu, Allah ka ba mu iko mu ciyar da su a makarantunsu in Allah ya yarda. Allah ka ba mu iko waɗannan riguna da suke sawa, to Allah ka ba mu iko mu musu sabbin rigunan da za su dinga zuwa makaranta in Allah ya. Kullum muna addu'a, Allah ka ba mu iko ya zamanto mun sai musu littattafai da rula da fensir da kayan aiki wanda za su dinga rubutu a makaranta. Haka kuma muna da ƙuduri mai kyau a kan matasan da suka yi digiri na farko suke buƙatar su je su ƙaro digiri na biyu da na uku ma in Allah ya. Waɗannan irin matasa mun gani a baya, mai girma ɗan takarar shugaban ƙasanmu in Allah da kuma shugaban ƙasanmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ku kun san ya yi wannan a wannan jiha. Ya ɗebi 'ya'yanmu da jikokinmu wanda suka ci jarabawar digiri na farko, an kai su sun yo digiri na biyu, na uku, sun digirgirce. Wannan abun ya shiga tarihin duniya. A yau Kano tana alfahari da manya-manyan likitoci waɗanda a yanzu ƙasashen waje suna ɗiban su ayyuka albarkacin kai waɗannan matasa ƙasashen duniya. Haka mata Akwai likitoci da yawa, akwai nurses masu jinyoyi da yawa, akwai anguwar da yawa, akwai injiniyoyi da yawa, kai har da pilot ma a cikin mata waɗanda suka je suka yi karatu suka dawo. A wannan lokaci wannan abu an daƙile shi saboda ba a son ku, ba a son ci gaban ku. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka dage muka ce sai mun zo ido na idon ganin ido mu gaya muku cewa za mu dawo da wannan tallafi in Allah ya da jihar Kano. Kuma ina so a gurgujen gaya wa mata, mata, kullum muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana lokacin da za mu ɗauke muku wahalhalu na wannan zamani in Allah ya yarda. Mata, mun sani ilimi yana damun ku ta yanda kullum kuke tunani yaya 'ya'yanku maza da mata za su samu su je makaranta su yi karatu na zamani da na addinin Musulunci. Na yi magana akan wannan, na ba ku tabbaci ilimi kyauta ne in Allah ya da mun ɗauke muku wannan. Abu mai muhimmanci gare ku shine harkar kiwon lafiya, musamman mata ma'aurata kuma masu juna biyu. Muna damuwa ƙwarai ta hanyar da ake wofantar da ku, mace ta zo haihuwa babu kulawa, babu kayan haihuwa, babu magunguna, babu kulawa. Wannan ya janyo ana rasa rayukan iyayenmu da kannanmu da 'ya'yanmu masu yawa, walau lokacin haihuwa, walau kafin ɗan ya fito, walau in ya fito, ana samun wannan. Muna tabbatar muku, muna ƙara muku albishir, za mu ɗauki nauyin haihuwar ku kyauta in Allah ya yarda da baku magunguna. Muna gaya muku mata, bari ma ƙara gaya muku. Sanda muka je ƙaramar hukumar Kunci, kusan matan da muka gani ba mu taɓa ganin taro irin wannan mata sun fito ba. So da haka na ce mun jinjina musu, su ne na ɗaya. Yau gashi Karaye ta ƙwace wannan saboda ganin yawan matan. Saboda haka mata, ba za mu yi wasa da ku ba. In Allah ya yarda za mu ba ku tallafi na sana'o'i masu yawa, masu ƙarfi in Allah ya yarda. Haka mata, auren zawara wannan yana nan daram. NNPP, auren zawara wannan yana nan daren dam. Za mu tabbatar in Allah ya yarda duk matar da ta samu mijin aure, mu za mu yi mata kayan ɗaki kyauta in Allah ya yarda. Duk bazawarar da ta samu mijin aure, mu za mu yi mata gara, babu ruwan iyayenta. Haka kuma ma'auratan su ma su sha kuruminsu. Matsalar sadaki ko?
Ko dattijai ko 'yan tsaka-tsaki irin su wannan wanda yake nan gurin, su ma sadaki kyauta za mu ba su in Allah ya yarda. Kuma duk kuna kallon mu, kowa fes, yau mu ma mun sa sabbin kaya mun zo gaban ku. To da ango da amarya, rigar da ango zai sa ranar ɗaurin aure da wanda atamfa amarya za ta sa, shi ma yana cikin ƙudurin da muka yi. Matasa, muna gaya muku tallafi in Allah ya yarda. Akwai makarantu 26 wanda mai girma sanata ya yi a baya, duk an rufe su saboda mugunta. Za mu farfado da wannan makarantu, za mu horar da matasa maza da mata. Idan kuma mun ba ku horo, za mu yaye ku, mu ba ku kuɗaɗe wanda za ku tallafa ku samu sana'o'i in Allah ya yarda. Ina so a gurguje saboda karatuwar lokaci. Muna da ƙudurori ga manoma, saboda na san ƙaramar hukumar Ƙaraye kaso 80 manoma ne a wannan jiha. Kuma Allah ya albarkace ku da madatsun ruwa manya-manya ta kowane fuska. Wannan Challawa Gorge Dam yana ɗaya daga cikin manya-manyan madatsun ruwa a Najeriya guda uku, wanda in Allah ya kai mu, tun da dama muna da masaniyarsa, da mu aka gina shi, da mu aka datsa ruwan, da mu aka tabbatar manoma sun samu gurabe da za su fara noma, musamman na rani. To in Allah da muna gaya muku, za mu tabbatar mun sama muku takin zamani a farashi mai rahusa. Za mu tabbatar mun daƙile yin almundahana a wajen yin taki. Za mu ƙara tabbatarwa domin mu rage muku zafi na tafiya birnin Kano sayo taki. In Allah da mu ne za mu dinga kawo muku taki a turela-turela, muna ajewa, kuna bin layi kuna saya in Allah ya yi. Wannan madatsa ta Challawa Gorge Dam, ni a matsayina na kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ni na zo a maimakon gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso na assasa harshashi na samar da wutar lantarki mai zaman kanta a jihar Kano a wannan dam na Challawa. Kuma tun da muka tafi mun bar musu zunzurutun kuɗi dala miliyan 44, miliyan 42, dala miliyan 42 da wani abu aka bar musu su gama muku wannan haƙƙi na wutar lantarki. Wannan wutar lantarki da an same ta, da mutanen wannan ƙaramar hukuma sun huta da duhu, da mutanen jihar Kano da kamfanoni a cikin birnin Kano sun huta da rashin wuta. Amma har yanzu ba gama aikin ba. Wataƙila akwai hikima, Allah cikin ikonsa zai ba mu iko mu da muka assasa mu dawo mu kammala muku 5 kilomita. In Allah ya yarda, mu da muka assasa mu za mu dawo mu kammala muku in Allah. Akwai tituna suna nan da yawa wanda da ni aka fara su.
Musamman wanda ya bi ta cikin gari ya tafi ya dire a Janguza. Shi ma in Allah ya ba mu iko da tituna da yawa, za mu zo mu kammala muku su in Allah ya. Za mu inganta asibitocinku, za mu sayo muku motoci asibiti tafi da gidanka, wanda za a dinga shiga lungu da saƙo ana ɗauko ma'aikata in Allah da ana kawo su asibiti. Za mu tabbatar da cewa duk wani abu da ya shafi ci gaban al'umma da ba da ruwan sha, ga matatar ruwan Kusallada, dama mun sani, mun santa, mun san yadda ake yi. Za mu farfado da ita domin in Allah ya yarda ku samu ruwan sha a wannan karamar hukuma. Za mu yashe wannan dam domin in damuna ta zo a samu ruwa wanda zai tsaya har rani, manoman rani su tabbatar sun samu abin yi. Za mu tabbatar muku cewa idan Allah ya yarda, ma'aikata na gwamnati da 'yan fansho da ake cutarwa, za mu kwato musu 'yancinsu in Allah ya yarda, kuma za mu dinga biyan albashi kowane 25 na kowane wata in Allah ya yarda. Harka ta local government, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar mun gyara ta yanda yake duk wani shugaba zai zo ya zauna a cikin mutanen wannan ƙaramar hukuma ya tabbatar ya yi musu aiki. Duk kansila zai tabbatar ya zo ya yi aiki. Rabo na dukiyar al'umma a hotel za ta ƙare daga ranar da muka aka rantsar da mu. A wannan lokaci nake so ma na yi amfani da wannan dama na gaya muku, saboda lalacewa da almubazzaranci da ake yi, ba a taɓa gaya muku zunzurutun kuɗin da aka samu a wannan ƙaramar hukuma a shekara 8 ba. Ko akwai wanda zai iya gaya min an taɓa gaya muku kuɗin da aka tara waɗanda gwamnatin tarayya ke bayarwa domin a zo a aiwatar muku da ayyuka na gari, ayyuka wanda za su ɗauke muku wahalhalun rayuwa? To mu mun yi bincike, mun samo ƙididdiga ta cewa wannan ƙaramar hukuma a shekaru 8 ta samu zunzurutun kuɗi naira miliyan 13,000, naira miliyan 13,654 a wannan ƙaramar hukuma. Amma ga jagororin nan, ga 'yan takarkaru, na tambaya, babu aiki na naira biliyan 1 da aka nuna aka ca muku, babu shi. Saboda haka, banda wannan, ita kanta gwamnatin jiha da haɗin gwiwa na wannan ƙananan hukumomi sun samu zunzurutun kuɗi malala gashin tinkiya, malala gashin tinkiya. Sun samu tiriliyan 1 da biliyan 386 da 'yan kai. Amma har yanzu, har yanzu ba mu ga wani abun da za a ce an yi ba, sai dai kwafar abin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yi. To muna gaya muku yadda za ku rama shine ranar zaɓe ku fito kwanku da kwarkwata, ku kori waɗannan mutane, ku tabbatar kun zaɓi jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama, in Allah ya yarda. Muna gode muku. Akwai abubuwa da yawa, amma lokaci ya yi halinsa, dole ne mu ƙyale al'umma a tafi gida, a tafi masallatai, a je a yi sallar magariba, a tabbatar an ci abinci a huta kafin sallar. Muna gode muku. A wannan lokaci, a ƙarshe, muna addu'a Ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a wannan ƙaramar hukuma da Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa su huta. Mu da muka rage, Allah ya tamu ta zo, ka sa mu cika da imani. Allah ka ƙara mana tsawon rai mai albarka, ka ƙara mana lafiya ta yanda nan da wasu 'yan kwanaki ko watanni za mu dawo wannan gari mai albarka domin mu yi bikin ƙaddamar da ayyuka na alheri a wannan ƙaramar hukuma. A ƙarshe muna kira, muna godewa su kansu jami'an tsaro. Kuna gani tun da muka taho tare da su muke aiki. Kuna gani tun daga Kano suke binmu. Kuna gani DPO na wannan guri tun da aka ce za mu zo yake tafiye-tafiye, ya shiga nan ya fita nan. Ma'anar wannan shine jami'an tsaro a yanzu suna son zaman lafiya, suna son ci gabanku, suna son kare rayukanku, suna son kare dukiyoyinku. To da haka duk inda muka je muna kira ga al'umma a ba su haɗin kai ta yanda yake Allah da za su kare ku, su kare mu baki ɗaya. Ina so na amfani da wannan dama na gode wa 'yan jaridu waɗanda suke cikinmu, muke aiki da su ba dare ba rana, musamman 'yan social media waɗanda tun daga Kano suke cikin motoci buɗaɗɗu, mu muna cikin mota da glass, waɗannan 'yan talikai suna cikin bayan mota, ga ƙura ga sanyi, amma sun ƙi yadda su zauna a gida. In mun ce su zauna, su ce ba za mu zauna ba sai mun rako ku, sai mun tabbatar mun ba da gudunmawa. Muna gode musu, muna gode wa al'umma da kuka taru a wannan guri. Allah ya kai ku gidajen ku lafiya. Mun gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi.